Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyon na kawo maka wani sabon platform ne wanda a jiya aka yi launching na wannan platform. Kuma in dai ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, zan nuna maka yanda za ka samu kuɗi a cikin wannan platform. Kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko, ina roƙon alfarman ka yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun saki sabo, kai tsaye za a sanar da kai. Kai tsaye abin da za ka yi, ka duba a link yana description, zan ajiye maka link na wannan platform. Idan ka danna zai kawo ka wuri kamar haka. So bayan ya kawo ka wuri kamar haka, gashi nan na farko za ka ga phone number ne ake buƙata, sai na biyu za ka sa wannan recaptcha ɗin, sai na uku za ka sa password, sai ka yi confirming na password. So abin da za ka yi kai tsaye bayan ka gama cike wannan information da suka tambaye ka, sai ka danna a nan da aka rubuta register. Bayan ka danna a gun da aka sa register, ka ga an baka welcome bonus na 200 bayan ka yi register. So kai tsaye za ka ga shi nan sun baka 200 naira na yin register da kai. So abin da za ka yi na farko, sai ka je ka yi binding na bank card naka, wato account details naka, za ka sa account number, sai ka zo ka danna akan my bank info. Za ka danna akan wurin, sai ka saka bank account naka da sunanka da kuma sunan account naka. Bayan ka gama sakawa, ɗan uwa, kai tsaye sai ka danna a nan gun da aka sa submit. So bayan ka danna submit, zai nuno zai yi successful, wannan an riga an na saka shi. So abin da za ka yi kenan, ka danna akan nan wurin, zai riga ya nuno maka successful. Ni da ke already na riga na sa shi yasa bai nuno min successful ba, amma kai kana sawa zai nuna maka successful. So sai abin da za mu yi na gaba, zan nuna maka yanda za ka sayi product a cikin wannan platform. Za ka zo ka danna akan wannan naira, ka zaɓi wanda kake so ka siya. Zan maka misali da na 3K ne, sai ka danna akan buy now ɗin nan. So bayan ka danna akan buy, za su kawo ka akwai payment gateway, gashi nan sun kawo ka guda ɗaya, sai ka danna akan recharge. Bayan ka danna recharging, shi ma zai searching, gashi nan kamar yadda kake gani. Bayan ya kawo ka nan gurin, sai ka danna pay now ɗin nan kamar haka. So bayan ka danna zai searching, zai kawo ka inda za ka kwafi account number ka je ka tura wannan kuɗi. Bari mu jira shi. Yauwa, kai tsaye za ka ga gashi nan sun baka account number, sai ka kwafi account number domin ka yi masu transfer wannan 3K ɗin da za ka yi investing a cikinsu. Sai ka kwafa account number kamar haka. Bayan ka kwafa, sai ka je ka yi transfer. Kai tsaye bari mu je mu yi transfer a cikin bank application namu. Bayan ka shiga bank application naka, sai ka je ka yi wannan transfer wannan kuɗin. So kai tsaye sai ka saka account number da ka kwafo, sai ka yi searching na TajiPay. Sai ka danna akan next bayan ka zaɓo sunan bankin nasu. Gashi nan, sai ka danna confirm. Sai ka sa adadin kuɗin da za ka tura, ka tabbatar waɗanda ka zaɓa a can su za ka tura, ka tura iya 3K ɗin. Bayan ka sa, sai ka danna next. Zaka ga gashi nan transfer ya yi successful. Kawai sai ka koma cikin platform ɗin naka, sai ka zo ka danna akan nan "I have made the payment." Za ka danna domin su yi confirming ɗin ka tura kuɗin ko baka tura ba. Amma in dai ka tura, za su yi confirming. Za ka jira shi yana searching kamar haka. Kai tsaye idan ka yi wannan transfer, sai ka zo, idan ma ka duba wajen order ba sa nan, sai ka zo ka danna akan payment record domin ka yi uploading na wannan kuɗin da ka tura. Sai ka zo ka danna a nan. Ni dai kai tsaye nan na zo na danna na tura wannan receipt ɗin da na yi transfer. So ina sakawa ko second 2 ba a yi ba, kai tsaye sai na ga an saka mun su a wajen order. Sai ka zo ka danna order, za ka ga adadin order da ka yi. To kai tsaye da ke na yi ta 3,000 ne, yanzu na nuna muku yadda za ku yi ta 3,000. To shi ya sa na yi order na ₦3,000 a ciki. Amma duk da haka kafin na yi order ma ina da kuɗi a ciki, to shi ya sa ka ga akwai 4,000 a balance. So kai tsaye ga order da na yi nan ta 3,000, kowace rana za a ban 300, sannan kuma ga ₦15 da suke badawa na kullum. Kaga kowace rana ina da 315 kenan. Ga shi nan dai na yi order na 3K. So abin da za ka yi na gaba, sai ka je idan za ka gayyaci mutane, ka kwafi link ɗinka, za ka danna akan share app ɗin nan. In ka kwafa, sai ka je ka tura wanda za ka tura domin ka amfana kai ma. Ga nan sai ka danna copy domin ka tura masa. So kai tsaye bayan ka danna copy, sai ka je ka tura wanda za ka turawa. So abin da za ka yi na gaba kuma, sai ka zo ka danna a nan, zan nuna maka yadda za ka yi withdraw na kuɗinka.
So bayan ka danna akan withdraw, sai ka ƙara danna akan withdraw. Gashi nan an rubuta withdraw. Duk da in kun lura ma ba sau ɗaya ne withdraw ba, za ka ga su nan da yawa. Sai ka sa adadin amount ɗin da za ka cire. Ni dai kai tsaye gaba ɗaya ma nake so na cire su. Bari na danna na gani. Sai ka danna akan withdraw. So bayan ka danna akan withdraw, za ka jira shi zai yi searching dai kamar haka. Gashi nan za a nuna ma kana under review ne wannan. Gashi nan za ka ga suna processing kamar haka. Gashi nan suna under process. To gashi nan za mu jira su su gama processing domin a tura mana su a cikin account namu. Kai tsaye za ka ga gashi nan an turo mana wannan kuɗin. Ga su nan, za ka ga an mana alert. Ga su nan za ka gan su, ₦4,015. In ka lura ko sakan cikakken sakan 5 ba a yi ba, gashi nan har sun shigo. Sai ka danna domin ka duba wannan kuɗin naka da aka turo. So kai tsaye za ka gan su an tura maka kuɗinka. Da ke already daman ka yi ka saka account details naka wanda za a tura maka kuɗin. So kai tsaye idan ka duba za ka ga an tura maka cikin wannan account ɗin da ka saka. Aka kai tsaye ga su nan an tura mana ₦4,400 da naira 15 dama muka yi withdraw. So za ka ga gashi nan an tura mana, kuma an tura su a kan lokaci, daidai lokacin da muka yi withdraw. To a lokacin aka tura su. Za ka ga nan ɗin ya yi arrive idan ka yi refresh. Ko da ma ba ka yi ba, in dai ka shiga ka fita, so za ka ga ya arrive kamar yadda sauran suka yi. So wannan platform ɗin, ɗan uwa, kar ka yi wasa da shi. In dai kana da ra'ayin shiga platform, ya kamata ka shige shi da wuri, kar ka bari sai ya daɗe sannan ka zo ka saka kuɗinka a samu matsala. Amma ka yi binciken da za ka yi kafin ka saka kuɗi. Do your own research, ina faɗa muku kowane lokaci. Ka yi binciken da za ka yi ka saka kuɗinka at your own risk kafin ka saka, kuma ka yi tabbatar da idan ka saka kuɗin nan ka rasa su ba wani matsala za ka samu ba. Amma shi platform ba abu ne mai ɗorewa ba. Kai binciken da za ka yi, saboda platform shi ba abu ne mai ɗorewa ba. Kowa ya riga da ya san halin platform. Do your own research before you deposit on this platform. So shawaran da zan baka kenan, ɗan uwa. Sai idan ka ji daɗin bidiyon namu, kai mana like, sannan ka danna alaman ƙararrawa, kai subscribe. Ta haka ne da zarar mun saki sabo, kai tsaye za a sanar da kai. Mun gode, ɗan uwa, da ziyartar wannan channel. A huta lafiya.